Haskaka da rubutu na biyar. A yau, tunda a baya mun yi haruffan Turanci kuma mun nuna guda biyar ne wasulan Turanci, to za mu nuna yadda tasirin wasula yake wurin haɗa rubutu ko kuma haɗa magana ko kuma haɗa gaɓar sauti domin a tashi magana. Wannan wasulan Turancin su ne A, E, I, O, U. Ina so a ƙara kiyayewa a wurin haruffa a cikin alphabet, wato ana kiran wannan A, E, I, O, U. Amma a wurin haɗa magana ko kuma wurin rubutu, in za a haɗa magana da su, suna fitowa ne da sautin A, E, I, O, U, shigen yadda yake a na Hausa. To don haka kuma wannan wasulan guda biyar za su iya zama ko a bayan harafi ko a gaban harafi. Misali, muka ɗauki harafin ba a matsayin harafin farko a cikin jerin alphabet ko letters ɗin Turanci daga A sai B. To muka ɗauki A ɗin nan, wato muka ɗauki A, wato ita ce A, ita wasali ce. To sai mu ɗauki B ɗin a matsayin ita kuma harafi ce. Ita wannan wasali ce, ita kuma wannan baƙi ce, consonant da vowels kenan. To ita a matsayinta na wato wasali, waɗannan a matsayinsu na wasula, za su iya zama a bayan kalma, ma'ana a bayan harafi, a bayan baƙaƙe ko a bayan ko a gaban baƙaƙe. To yanzu misali, ga su nan a bayan baƙi na ba, ga shi nan, sai a ce ab. In a ta zo a bayan baƙin, a bayan harafin ba, sai a ce mata ab. Ga a nan sai ta zama eb, ga e nan sai ta zama ib, ga o nan sai ta zama ob, ga u nan sai ta zama ub. Ya zama ab, eb, ib, ob, ub. Ab, ab, eb, ib, ob, ub. Amma idan suka zo kuma wato a gaban harafi, wato a gaban baƙaƙe, to sai ya zama maimakon a ce ab, sai ya zama nan ba, ma'ana ba, be, bi, bo, bu. A maimaita: ba, be, bi, bo, bu. Domin to kuma domin ya zamanto mun ɗauki harafi mun gama da jujjuya shi, to yanzu shi wannan ɗin ba ɗin, sai muna so mu haɗa gaɓar sauti. Mun ɗauke ta mun maimaita ta, gashi mun samu baba. Wannan be ɗin ita ma gata mun ɗauke ta mun maimaita ta, ya zama bebe ko bebe, bebe. Ga bi ɗin nan mun ɗauke ta mun maimaita ta zama bibi, bibi. Wannan bo ɗin ita ma mun ɗauke ta mun maimaita ta bobo. Wannan bu ɗin ita ma gata mun ɗauke ta mun maimaita ta, ya zama bubu. To sai kuma mu ƙara ɗauko ba mu haɗa ta da be, sai ya zama babe. Babe ɗin sai mu juya ta ya zama be ɗin ta dawo farko, ba ɗin ta koma ƙarshen wannan gaɓar sautin wannan kalmar, sai mu ce beba. Maimakon babe sai ya zama beba. Sai mu ƙara ɗauko ba ɗin, mu ɗauko bi, mu ce mata babi. Sai mu juya ita babi ɗin nan sai ta zama biba. Babi sai ta zama mana biba. Ma'ana ba ɗin ta zo a farko sai ya zama babi, amma in ba ɗin ta zama a ƙarshe sai ya zama biba. Sai mu ƙara ɗauko ba ɗin, mu ɗauko can bo, mu haɗa su domin mu sami babo, babo. Sai mu ƙara ɗauko shi kuma babu ɗin, sai mu ƙara juya shi, sai ya zama ba ɗin sai ta koma a ƙarshe, bo ɗin ta zama farko, sai ya zama boba. Yawwa, boba, boba, babo, boba. Nan kuma ba ɗin sai mu ɗauko bu mu haɗa, sai ya zama babu, Babu, babu. Sai mu kuma ƙara juyawa, sai ya zama Buba. Yanzu muka ɗauko a gurguje, sai mu ce ba, baba, bebe, bibi, bobo, bubu, babe, beba, babi, biba, babo, boba, babu, Buba. To yanzu kai ma write four more words a cikin wannan haɗin yadda ne, ka gano kalmomi guda huɗu wanda ban fito da su ba amma akwai su, ka rubuta, ka ɗau hoton su, ka turo min su domin in gyara ma inda gyara.